Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗin na Abincin Ki Kimarki. So yau dai za mu kawo muku abincin Yarbawa ne, suna kiran shi abula. So kaman kwanaki na gaya muku dama na ce za mu na muku abincin gargajiya, kuma za mu tafi banda arewa, za mu nausa har ta kudu. So yau mun tafi ta yankin Yarbawa. So yau dai za mu kawo muku abincin da suka fi, yana daga cikin abincin da suka fi so su Yarbawa kenan. So abincin da za mu yi shine abula. Amala ne da miyan stew ɗinsu da kuma gbegiri sannan da kuma shi ayoyo. So shine miyan da za mu yi insha Allah. So shine wa'annan miya ukun shi suke kira da shi amalan kawai gaba ɗaya, abincin kawai abula. So abubuwan da muke buƙata shine akwai nama, naman mun riga da mun tafasa shi, sannan akwai shi garin amala, muna da ayoyo suna kiran shi jute leaf da jute leaves da turanci, sannan akwai wake da muka surfa muka wanke shi, sannan akwai manja, akwai tumatur, akwai attarugu, sannan muna da tattasai, muna da albasa, muna da gishiri, muna da ɗanɗano, sannan kuma muna da kalwa, amma suna kiran shi iru. So shi dai nasu kalwan ya bambanta da yadda namu yake. In kun lura su kalwansu ba busasshe irin namu ba ne, su ɗanyen kalwa suke amfani da shi. So suna kiran shi da iru. Inyamurai suna kiran nasu da akwai suna da okpehe, sannan kuma suna da ogiri. So ina ga ina da shi a kusa nan. So wannan shine nasun yakan fito, shi iru yana fitowa a irin haka, shi kuma okpehe yana fitowa irin haka, ƙwaya-ƙwaya haka kamar dakakken kalwanmu, sai kuma wannan shi kuma shine suke kiran shi ogiri. So suna kowanne da kowanne ƙabila da yadda nasu yake. So wannan dai shine wannan ɗinmu. So abubuwan da za mu soma yi shine kowanne za mu dafa zai ɗan ɗauke mu lokaci, shi yasa muka ɗan rage dafa shi tafashen nama. So za mu soma da shi wake. Mun riga da mun wanke shi. So za mu saka albasa. So duk yadda kika yanka albasan babu wani damuwa. Shi ne madadin kanwansu, tunda in muka saka kanwa zai yi baƙi. So shi yasa za mu saka shi albasa. Albasa yana taimaka masa wajen soyuwa, wai wajen dafuwa shi wake. So in ba kya son sa kanwa a cikin wake, za ki iya saka albasa, yana dafa shi shi ma da wuri. So next za mu yanka kayan markaɗenmu. Mun riga da kawai da yadda zai mana sauƙin markaɗuwa, bai da ruwa.
So shi stew za mu yi da wannan. Suna son attarugu sosai kamar yadda muka sani, amma ba zan saka mana attarugu da yawa ba. So asalin markaɗe mai laushi za mu yi. So mun riga da mun yi markaɗen shi tumatur ɗin, ko in ce markaɗen kayan miyan mu. So abin da za mu yi yanzu, za mu saka manja. So da manja suke soyawa, suke yin stew ɗin. So ya danganta da yawan shi wannan ɗin, me sunan shi, shi kayan miya. So kamar yadda na faɗa muku, shi manjan su bai buƙatan wani soye-soyen albasa da waye-waye. So amma in kina so za ki iya sakawa, bai dame ba gaskiya, da shike su tumatur ɗinsu yana da like, manjan su yana da kyau. So za mu ɗan ba shi lokaci zuwa ya tashi ya soma, me yake da suna, ya soma tafasa, sai mu ci gaba da wannan ɗin shi. Amma kafin nan za mu saka shi wannan ɗinmu a kan wuta. Za mu sa ganyen mu. Mun riga da mun wanke shi. Ok, bari in canja tukunya. Na zaci wannan zai ɗauka. So baki buƙatan ki yanka shi, kawai in kika fige kawai ki bar shi yayi ta fama haka. So baki buƙatar ruwa da yawa. So za mu ɗaura shi shi ma akan wuta. So za mu ɗaura shi akan wuta, za mu ba shi lokaci yayi ta zuwa ya nuna. Kafin nan shi mun soma soya wannan, shi kuma wannan yayi in Allah ya yarda. So a cikin shi ganyen mu ina so zan saka mana ɗan kanwa. In ba kya so za ki iya bari, in kuma kina so za ki iya saka baking powder, baking soda. So ba ki buƙatan shi da yawa. Zai ƙara masa colour ɗin shi, zai ƙara zama green ne, zai taimaka masa wajen colour ɗin ya zama asalin kore sosai. Sannan kuma ya fitar da yauƙin kamar yadda dai muka sani kowane miyan yauƙi in ka saka masa kanwa. So a cikin shi ganyen mu, duk da haka har yanzu muna kan ganyen ne, za mu saka masa shi kalwa don ina so ya samu daman nuna a ciki ya kuma shiga da kyau. So Shi taste ɗin kalwan ya fito a cikin ganyen. So za mu ci gaba da dafawa. So za mu mayar da guda ɗaya daga cikinsu baya don mu ɗaura tuwon. So za mu ɗaura shi amalan mu. So ba wani mai yawa za mu yi ba shi tuwon amalan. Za mu soma tuƙa shi, ruwan ya riga da ya tafasa. So mun kusa, bari mu tuƙa, wai mu kwashe, wai mu mayar da shi kan wuta shi wannan ɗin. So za mu gyara ne kawai. Za mu ƙara masa wuta, wai ruwa. So shi wakenmu ya kusa nuna, ko in ce ya nuna. Bari mu ɗan bashi 'yan mintuna kaɗan. Bari mu ɗan bashi 'yan mintuna kaɗan, shi ma wannan ya yi. So abin da za mu yi shi ne za mu dawo da miyanmu nan. Bari mu mayar da tuwonmu can. So mun rage wutan miyan don mu samu ya nuna, tunda ba ma so ya shanye ruwan miyan sosai. Ba sa yin miyan ya yi irin kauri irin namu. So za mu bar shi ya ɗan ƙara kaɗan. Ba za mu saka namanmu da wuri ba gaskiya, don namanmu ya riga da ya gama nuna. So ba ma buƙatar mu ƙara masa wani ya ƙara nuna fiye da haka. So amma kafin nan bari mu markaɗa. Za mu saka gishiri a shi cikin wannan ɗinmu, cikin ganyenmu. So waƴansu suna amfani da wannan tsintsiyan wajen shi yin miyan shi ganyensu, amma don ɓata lokaci ba za mu yi amfani da shi ba gaskiya, don zai ɗauka mana lokaci. Amma dai amfani da shi ɗin ya fi ba shi taste sosai, tunda shi kasancewan shi wannan ɗin, tsintsiyan da suke yi yana sa ƙara masa kaman ƙanshi da taste hakan nan. Su yadda dai muka wannan yadda suke yi su. So akasarin akwai wayanda sun fi so su yi amfani ma da tsintsiyan fiye da shi wannan ɗin. So bari mu markaɗa shi. Already ya riga da ya yi yauƙi a nan stage ɗin. So ya fi sauƙi, ko in ce ya fi sauri in kika yi da shi.
So na yi pulsing ɗin shi ya zuba. So za mu mayar cikin tukunya. So kun ga yadda ya yi yauƙin. Kuma mun riga da mun saka masa dama daddawansa a ciki. So abin da za mu yi kawai, za mu sa masa sauran kayan haɗin ne da zai yi wannan ɗin shi. Mun riga da mun sa gishiri. So za mu kashe shi yanzu, sai mun zo dab da za mu ƙarisa shi sai mu ƙarisa yinsa. So yanzu za mu duba wakenmu ne. So shi ma wakenmu ya riga da ya yi, tunda muna saka cokali yana marmashewa. So abin da za mu yi shine bari mu sa masa ɗan gishiri kaɗan. Bai buƙatan gishiri sosai shi. Sai muka dawo za mu sa masa wannan ɗin shi da wannan abu, ga shi da suna Maggi, ko in ce ɗanɗano. So za mu juya wakenmu a cikin nan. Ana so ya yi laushi sosai. So shi dama yana ƙara wannan, yana kauri. Mun wanke tukunya. So kun ga yadda ya yi shi wannan ɗin, shi waken. So za mu saka masa ruwan zafi. Zan ɗan markaɗa shi don ya min sauƙin fita. Ina fata ruwan bai yi yawa ba, amma dai bana tsammanin zai yi yawa. So za mu ƙara ruwa. Kuma ya danganta da irin yadda ke kike son kaurin shi wannan miyan. So next za mu sa masa manja. Za mu mai da shi kan wuta. Zan dawo da shi nan. So in manjan bai yi ba, za mu ƙara. So wannan shine wannan gbegiri suke kiran shi, gbegiri. So zai ta nuna.
Mun riga da mun sa masa gishiri, amma na riga da na san zai yi wahala gishirin ya ji. Mun sa wuta. So za mu sa masa ɗanɗano. Ɗanɗano biyu zai yi. So za mu mai da shi can gaba. Ɗanɗanon ya yi, sai dai in wanda yake son gishiri sosai. So za mu dawo da shi wannan miyan mu. So za mu sa masa shi ma ɗanɗanonsa. Za mu sa gishiri. So za mu yi seasoning ɗin waɗannan. So za mu sa gishiri. Wannan za mu sa ɗanɗano. In kun lura, ba abin da na yi amfani da shi na namu na ko curry ko wani abu makamancin haka. Ban saka komai a wannan fannin ba gaskiya, don babu amfani. Tunda abu ne da kullum ina faɗi, in dai za a ce local abu ne kawai a tsaya a local abu. In kuma za a yi na Turawa ne ko kuma na 'yan gayu, a yi shi na 'yan gayu. So za mu ɗan bar shi ya nuna, kafin nan shi kuma miyan mu za mu duba shi shi ma. Tuwon mu za mu duba in Allah ya yarda, sai mu dawo mu ci gaba. So za mu saka nama. So za mu ɗan bashi 'yan mintuna kaɗan ne, wayannan duk mun kashe su. So za mu ɗauko shi tuwonmu. So za mu tuƙa shi so that ya samu ya biyu. So Mun gama tuƙa tuwonmu. Abunka da da ba a saba ba, mutum bai saba cin wa'innan abincin ba. Da daga an yi, in muka je waje sai mu ce tuwo mai ɗacin nan. To ba mu damu da cin shi wannan ba, amala ba, don suna son miya like. Next, za mu saka ewedunmu. Don su mafi yawanci ma kusan ɓoye miyan yake yi, ɓoye amalan yake yi. So wannan dai shi ne abula da muka kawo muku. Abincin Yarbawa ne. So yadda suke cinsa kenan, suna ci da miya sosai sosai gaskiya. Don wani ma za ku samu sun saka shi ɗan kaɗan hakan nan, sannan sai su juye miyan gaba ɗaya kusan akan shi tuwon, bara ma ku gan shi ba. So wannan ɗin dai mun yi ƙoƙari mu ɗan fitar muku da shi ne don ya ɗan fitar muku da kala. So da fatan za ku samu daman gwadawa. Na bar ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.